Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za su yi gaggawan sanar da kai. Mun gode. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyon, yadda za ka samu airdrop ne na Metaway wanda muke tsammani shi nan ba da jimawa ba insha Allah. To, domin samun wannan airdrop ɗin, kamar yadda kuke gani a nan gurin, ni ga nan nawa nan a nan gurin. Wannan shine link ɗina ni, yana cikin Telegram kenan. To, za ka danna in link naku yana cikin description. Da zaran kun danna shi kamar haka, zai kawo ku wannan bot ɗin kamar haka. To, abin da za ku danna a nan gurin shine kawai, kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga nan alama nan ta nuna alamar start. To, kawai ita za ku danna daga nan gurin kamar yadda kuke gani. Da zarar ku danna alamar start ɗin nan, gashi nan abin da yake nuna muku: "Please join the following group and channel to access airdrop bot." To, a nan gurin in kun kula, gashi nan alamar Metaway chat 1. To, abin da za ku yi a nan gurin shine kawai za ku danna alamar wannan Metaway ɗin na farkon nan kenan. Za ku yi joining group ɗin kamar haka. To, group ɗin ya cika, sai ku dawo baya daga nan kamar yadda kuke gani. Ga nan na biyu nan a nan gurin. In kun kula, ga nan na biyu nan a nan gurin, za ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za mu danna shi, shi ma ya cika. Za ka dawo kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga nan wannan, shi ma wannan ya cika. To, abin da za mu yi a nan gurin shine dole za mu nemo wanda bai cika ba. Wanda bai cika ba sai mu samu mu shiga. Gashi nan wannan na uku. Yau ga nan wannan group nasu bai cika ba, mun shiga. Sai mu zo wannan shi ma mu danna, za mu yi joining. Da zarar mun yi joining a nan gurin, abin da za mu yi kawai shine daga nan gurin da kuke kallo, ga nan alamar done. To, ita kawai za ka danna. Kana danna ta daga nan gurin, to gashi nan abin da suke cewa "Metaway free sale and airdrop live". To, abin da za ka yi a nan gurin kawai shine ga nan link ɗin nan, shi za ka danna a nan gurin. Shi za ka danna da farko, za ka danna shi. Amma kawai in dai kai kawai tun mutum da claiming na coins namu muka zo yi airdrop namu, ba buƙatar ma mu zo mu danna wannan abubuwan. Kawai dama dan neman ƙarin bayani wannan ɗin ma za ka iya zuwa ka wannan ga bidiyon da zai guiding naka. Ko da ka kalli wannan baka fahimta ba, to za ka iya mana comment a sashin comment, insha Allah za mu respond insha Allah. To, daga nan gurin, a kamar yadda kuke gani, daga nan gurin ga nan alaman next nan, sorry, ga alaman next nan a nan gurin. To, kawai ita zaka danna kamar yadda kuke gani daga nan gurin. Za mu danna ta yanzu. To, gashi nan abin da suka ce mana, za ka yi following nasu a Twitter. Bayan ka yi following nasu a Twitter, za ka zo ka danna kan wannan alama da kuke gani. Gashi nan inda aka ce pinch ɗin nan, wannan da alaman koren rubutun nan, kamar yadda kuke gani a nan gurin. Gashi nan wannan shi za ka danna. To, bayan ka danna shi daga nan, bayan ka danna shi, bayan ka danna wannan alama, zai ɗauke ka zuwa Twitter naka. Bara mu je Twitter namu mu gani. To, bara mu buɗe Twitter namu mu gani. Sorry, sorry, bara mu je Twitter namu. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga muna a cikin Twitter namu kamar yadda kuke gani daga nan gurin. An kun kula, wannan gashi nan a nan daga nan sashin nan an rubuta, sorry, an rubuta alama Metaway airdrop bot. To, domin ɗaukar link ɗin da zaka je ka sa musu a cikin wannan bot ɗin nan, ga nan wani guri da aka ce, an kun kula daga nan gurin, an kun kula daga nan gurin, ga gurin da wani alaman cycle dai daga nan gurin haka. An kun kula, wannan abun da na zagaye ɗin nan, wanda ya yi arrow ƙwaya biyu, wanda ɗaya kalli ƙasa, ɗaya kalli sama. To, abun da ake buƙata a nan gurin shine zaka danna shi. Ni yanzu na riga na yi retweet kenan. Daman zaka zo ka yi retweet ne, zaka zo ka danna kan wannan abun kamar yadda kuke gani daga nan gurin. To, yanzu misali ni yanzu gashi nan under retweet, kun gani under retweet ba? To, it means that ni yanzu na yi retweeting kenan, ba buƙatar in sake wani wannan. To, abun da za ka yi daga nan gurin shine ga gurin da aka nuna wani alamar wannan sharing. To, kawai abun da za ka yi daga nan gurin shine za ka danna kan wannan abun kamar haka, sai ka zo ka yi copy link. Ga gurin da aka nuna, ga gurin da aka ce copy link, za ka yi copy link kamar daga nan da ke gani.
Za ka danna kan shi. To, ga wannan copy to clipboard, ka gani? To sai ka koma cikin Telegram naka kamar haka. Bayan ka yi hakan nan, sai ka zo ka sa musu link ɗin wannan abun da kai copy nan. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi nan mun yi copy shi. To, abun da zamu yi a nan shine kawai zamu tura musu kamar haka. Yauwa, to in kun kula daga nan gurin, daga ƙasan nan za ku kalli sun ce, sorry, in kun kula daga nan gurin, in kun kula, in kun karanta mai kyau, send your BEP20 address. To, abin da za ku yi daga nan gurin shine kawai za ka je cikin Trust Wallet naka. Za ka zo cikin Trust Wallet naka. Wannan shine Trust Wallet, kowa dai ya san shi, duk dai wanda yake harkar nan insha Allah na san zai san wannan abun. To, in kun kula daga nan gurin, wannan shine cikin Trust Wallet namu. To, abin da za mu yi a nan gurin shine za mu ɗauki wannan, za mu zo mu yi sai ka dan za mu zo mu ɗauki link namu na, I'm sorry, address namu na wannan MetaWeb ɗin kenan. Eh, to daga duk wanda bai san yadda zai samu wannan link ɗin ba, zai iya mun magana, saboda mun riga mun wuce gurin, ba mu riga mun ɗaura shi ba, amma ku yi haƙuri. Za ka zo nan gurin kai copy shi. In ka ɗauki contract address nasu, ka zo kai pasting nashi a nan gurin, insha Allah zai fita ma. In kuma haka ma bai fahimta ba, tunda kullum muna kawo harkan airdrop, insha Allah gobe ma za mu kawo wani airdrop insha Allah. Daga cikin ina comment ɗin ya yawa akan rashin fahimtar wannan ɗin, za mu yi ƙoƙari mu nuna yadda ake sako wannan, yadda ake adding token a cikin Trust Wallet. Don kun koya daga nan gurin, ga gurin da aka ce receipt, a gurin da aka ce receipt nan. To, kawai abin da za ka yi shine za ka danna kan alamar receipt ɗin nan. In kun kula daga nan gurin, gashi nan ya kawo mana gurare kamar haka. In kun kula daga gurin nan, ga gurin da aka sa copy, set amount, sharing. To, kawai abin da za mu yi a nan gurin shine kawai za mu danna kan alamar copy nan. To, in kun kula daga nan gurin, copy address, copy success kenan. Abin da za mu yi a nan gurin shine za mu dawo cikin Telegram namu kamar haka, sai mu pasting wannan address din. Amma ni yanzu na riga na sashi, in ba a dace ba za su ce mu has been already exist. To yanzu abin da za mu yi shine bara dai mu danna mu gani. To, ko in kun danna, bara mu danna mu gani dai. To, yanzu kamar da kuke gani, ga nan wallet address nawa a nan gurin. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga nan wallet address nawa. To, kawai abin da za a yi a nan gurin shine za ka tura musu kamar haka. To, bayan ka tura musu, in kun kula daga nan gurin, gashi nan, BEP20 has been already exist. Daga nan gurin, in kun kula daga nan, in kun kula za ku kalli BEP20 has been already exist. To, yanzu mu da mun riga mun sa kuma Trust Wallet namu, mun riga mun buɗe wannan da yawa, shi yasa muka kawo muku. Amma ku da zaran kun sa, abin da zai nuna muku, da zarar kun sa wannan abun, da zarar kun sa, zai nuna muku gurare kamar hakan nan, zai nuna muku gurare da yawa kamar hakan nan. To, kawai abin da za ku yi, a lokacin ma kuna ɗaura wannan abun, zai nuna muku alamar withdrawal. Kawai abin da za ku yi, za ku danna alamar withdrawal, ba ku da damuwa insha Allah. To, yanzu bara mu je mu nuna muku yadda yake nunawa insha Allah. Ku ɗan yi haƙuri. Yau wato in kun kula daga nan gurin, ga gurin da suke nuna mana alamun balance, withdraw, referral. An kun kula daga nan gurin, ga gurin da aka sa website. To, mu yanzu abin da kawai zamu ɗauka a nan gurin shine ga gurin da aka sa alaman withdrawal ɗin nan. Alaman withdrawal kawai shi za ku danna. Kuna zuwa shi za ku danna. Wannan ɗayan account namu ne. Kun ga abin ya bambanta, amma na san duk da wanda ya mai da hankali da cikin wannan bidiyon zai fahimci abin da nake nufi. In kun kula daga nan gurin din, kawai wannan alama za ka danna, wannan alamar withdrawal ɗin nan. Alamar withdrawal ɗin nan kana danna ta kamar haka. To, ka gani, you need to refer at least two or more users to eligible for withdrawal. To, mun riga mun yi withdrawal din, balance namu kuma bai kai mu yi withdrawal ba. To, yanzu abin da za mu yi shine kawai Zan ajiye muku link ɗin wannan bot ɗin a description na wannan bidiyon. Da zarar kun zo kun yi da mu lokacin da muka yi claiming wannan airdrop ɗin, ba a ɗaura mai price ko kaɗan ba ma. Haka muka yi claiming muka ajiye, yanzu har ya kai ga an ɗaura mai price. To ba saboda ganin alkhairin da zai fito a cikin wannan airdrop ɗin, shi yasa muka kawo muku wannan shirin. Kur ku manta, idan muka danna alamar subscribe, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shirin, YouTube za su sanar da kai. Mun gode.